Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Har muka je unguwar Sami na ban dawo nutsuwa ta ba saboda ban san me zan ce da Umma ba idan ta ganni na koma ni kaɗai. Mai adaidaita na biya kuɗin sa bayan ya ajiye ni. Ina ƙoƙarin mayar da canjin a jaka, Iman ta fito tare da Yusuf suna ihun kiran Amina tare da faɗin ta fito, gani nan na zo. Mamaki falin raina saboda ganin Iman tare da Yusuf. Kalanta na dinga yi zuciyata cike da son sanin ya aka yi ta riga ni zuwa. Na kasa haƙuri har sai na ce da ita, ke ya aka yi kika riga ni zuwa? Unkul ne ya kawo ni kuma ya ce idan muka tashi komawa gida zai zo ya ɗauke ni ni kaɗai ya kai ni gida. Wani ɗan kallo na yi mata sannan na mele bakina saboda jin haushin shishigin da yake ƙoƙarin yi min ba tare da na saka shi ba. Gidan muka tunkara, hannu na riƙe da na Yusuf ina tambayar sa ya makaranta. Muna gab da shiga gidan Amina ta fito da ihu tana faɗin oyoyo oyoyo, yau dai an cika alƙawarin nan. Murmushi na dinga yi mata saboda ganin yadda ta ruɗe gaba ɗaya tamkar wacce ta ga matar shugaban ƙasa. Ɗakin Hajarsu muka shiga, na duka har ƙasa na gaishe ta cikin ladabi, ta amsa min fuskar ta a sake tana saka min albarka. Na yi mata ya jiki, ta amsa da sauƙi, sannan ta tambayi su Umma, na ce da ita kowa lafiya. Sai da muka ɗan taɓa hirar ita cikin kulawa da damuwoyin juna, sannan Amina ta ja ni muka yi ɗakin da aka ware mata. Ta bar ni ta fita da sauri tana ƙwala wa Yusuf kira. Kalan ɗakin na dinga yi, komai ya ji tsabtsab da shi. A raina na ce, dan dai aure yana aure, da me za a buƙata a wannan ɗakin bayan abokin ɗebe kewa? Na ƙare zancen zucin da tagumi, ina ta jinjina lamarin rayuwar aure a cikin raina. Saboda duk da ban san gidan mijin Amina ba, amma a yanayin da gidansu yake irin na masu akwai, da wuya idan can gidan mijin nata zai kai nasu. Duba da yadda take bani labarin wasu al'amura na gidan, ina ta haska komai a hoton zuciyata. Shigowarta ya sa na sauke ajiyar zuciya ina murmushi, idona akan kulolin da take ajiyewa a gabana, tamkar za a tarbi wata hamshakiyar hajiya. Cike da mamaki na ce da ita, wai ke duk waɗannan kulolin ke da wa, ko dai akwai wasu baƙin da zaki yi ne bayan ni? Ficewa ta yi cikin sauri tana dariya, jim kaɗan ta dawo ta ajiye wani jog tare da kayan cin abinci. Zaman dirshan ta yi tana faɗin, Hajiya sakko ki fara ci kafin a yi azahar, domin na tsara komai ta yadda da mun fara labarin sallar la'asar ce za ta dakatar da mu mu je hutun ɗan lokaci. Na ce sannu gan ɗauki. Gaba ɗaya muka fashe da dariya, saboda ita kanta ta san ta yi azarbaɓi da yawa. Sakkowa na yi ƙasa ta dinga lafta min abinci iri-iri a plate bayan zuƙa-zuƙan naman da aka dafa kuma aka soya. Abin farin cikin har da dambun kaza aka shaƙe min a wani ƙaramin plate. Farin ciki fal raina, na saki jiki na ɗebi naman son raina bayan na taɓa abincin kaɗan gudun kar ta gano zalamata. Sallah muka fara gabatarwa saboda lokacin ta yayi tun bayan gama cin abinci na. Na ɗan dakata ina mayar da numfashi domin abincin ya ɗan faɗa min saboda tsakani da Allah na yi ƙat domin ban bari nauyinta ya sa na ƙwari kaina ba. Bayan mun gama addu'o'i mun shafa a tare, ta tashi ta ƙara mana gudun AC saboda zafin da ake yi a lokacin sosai. Gyaran murya ta yi bayan ta zauna ta ce da ni, kyawun alƙawari cikawa, kin cika na farko kin zo ganin Hajiya, yanzu kuma Allah ya kawo mu an zo lokacin da zaki cika na biyu, don haka ina sauraron ki. Amma kafin nan bari na rufe mana ƙofa gudun Yusuf da Iman su buƙaci wani abin su sa a tsayar da labarin a inda bai dace ba. Dariya na dinga yi mata har ta rufe ɗakin ta dawo ta zauna tare da tankwashe kafafuwa kamar mai zaman neman gafara tana kallo na. Zamana na gyara sannan na gyara murya na ce, a ina muka tsaya? A inda kika ce za ki bani labarin cin amanar da ƙawarki Hafsa ta yi miki. Ta yi mini ko dai suka yi mini gaba ɗaya ita da shi? Haka ne fa, to mu je Hajiyata. Na gyara zamana tare da cewa Hafsa ƙawata ce kamar yadda kika ji na baki labari a can baya, akwai shakuwa tsakanina da ita mai ƙarfi kuma akwai fahimtar juna a tsakaninmu. Amma sanadin halin Muktar yanzu haka zancen da nake miki ba ma tare. Tuni muka yi hannun riga da ita. Kuma kada ki ɗauka ba ma magana ko ɗaya, idan muka haɗu za mu gaisa a mutunce tamkar wani abu bai taɓa haɗa mu ba. Kawai dai ba a tare ne kamar yadda ake ƙud da ƙud kusa da kusa gab da juna, domin a baya zamana da ita ya kai ko abu ne yake damuna ita kaɗai nake iya faɗawa saboda ta fi kowa kusa da ni har ummata. Inda gizo yake saƙar dukkan abin da nake yage baki nake labarta mata tana masa kallon tamkar busar sarewa. Hasali ma kallon mara gaskiya take yi min har ma ta ƙara da yi min kallon mara godiyar Allah. Duk wannan abin ya faru ne sanadin abubuwan da Muktar yake yi a gabanta tana gani. Domin baya siyo abu sai ya ga ta zo gidan nan, jikinsa har rawa yake yi domin ya je ya siyo mana nama, tsire ko kilishi ko a dafa indomi da sadin guda biyu ko uku a lokaci ɗaya. Sannan ya haɗo da lemon gwangwani, tare da shi za mu baje cikin falo na muna ci muna hira. Idan aka gama ci a dasa wata sabuwar hirar.
Baya fita daga gidan sai ya ga ta bar gidan nan, don ko ya fita sai ya dawo kamar wanda ya manta wani abu. Kuma kada ki sha mamaki, duk zafin kishin da nake da shi a kansa, haka nake shanye komai na kurkurce zuciyata ga Hafsa, saboda ganin ai duk abin da yake yi mata yana yi ne domin ni, kuma wurina take zuwa ba wurin kowa ba, musamman idan na yi duba da tazarar da ke tsakanin Rinjin Sambo da Bafarawa Estate. Hakan ne yake ƙara disashe kishin da nake yi masa a kanta. Ban tashi ɗarsa wani abu a raina ba, sai lokacin da aka fara zuwa min da labarin santa yake yi. Har ga Allah a lokacin ban yarda ba, don ɗaukar zancen na yi na jefar, cike da zargin ƙarya ce kawai ake yi babu ƙamshin gaskiya a ciki, saboda ganin amincin da ke tsakanina da ita. Sai gashi cikin rashin sani ya yi abin da na ɗora zargina kacokam a kansa. Wata rana muna zaune muna hira da shi bayan tafiyarta, ina ‘yar dariya nace da shi, "Wai ka ji wani zance da na jiyo kuwa?" Yace, "Me kenan?" Nace, "Ji na yi an ce kana son Hafsa." Babu shiri ya zabura cike da rashin gaskiya ya fara faɗin, "Kuma da wannan sharrin aka biyo ni yau, to wallahi duk wanda ya faɗa miki ƙarya yake yi. Ashe ba ni kaɗai na jiyo labarin wai kina son haɗa na aure da ita ba." Nace, "Ban gane ba." "Bari kawai, ai ni ma na sha mamaki a lokacin da na ji zancen nan. Wai saboda mugun kishin ki kin ce ba kya so na auri kowa sai ita, domin ita ce kika fi yarda da ita akan ba za ta ci amanar ki ba. Shi yasa koyaushe kike barin ta tafi da Ummu Salma gidansu saboda ta saba da ita." Nace, "Ikon Allah, to ai idan har da gaske ne ina da mugun kishin, ko da kanwata uwa ɗaya uba ɗaya aka halasta aurenka da ita, ba zan yarda ka aure ta ba, balle ƙawata da muke kud da kud, wacce ta san sirri na na san nata. Allah ma ya kiyaye ganin wannan bakar ranar wallahi." Yanayin da ya shiga bayan jin kalaman bakina, hakan ya ɗarsa min zargin akwai wata a ƙasa, domin idan babu rami menene ya kawo zancen sa? Raina ɓace na ce da shi, zan faɗa wa Hafsa komai domin ta san matakin da za ta ɗauka akan wannan maganar. Bai ce da ni komai ba, ya fice daga gidan. Hakan da ya yi ya bani damar nazarin wasu abubuwan da suka faru kafin lokacin. Na daɗe ina zaune ina tunanin abin a raina. A take na har haɗa kan abubuwan duka na dunƙule su wuri ɗaya. Sai gashi lissafi na ya bani tabbas da gaske yana santa. Domin ko hira muke yi da su a ɗaki, sai ya tsiro min da wani aikin da zan fita waje na yi. Haka ma duk lokacin da zan dawo ina taras da fuskar ta a haɗe, shi kuma yana murmushin yaƙi. Domin wani lokacin ma ina jin tashin muryarsa ƙasa-ƙasa kamar mai yin raɗa, amma da ya gani sai ya fara kama-kaman ƙarya. Haka ma ko kilishi ya siyo mana komai yawansa, da ya ganta zai ce da ni na raba shi biyu na bata kashi ɗaya ta kai wa mamanta. Haka zan raba kilishin nan biyu daidai na miƙa mata kaso ɗaya ba don raina yana so ba, saboda a gabanta yake faɗi kuma ba zan iya hana ta ba. Tunda shi ne ya saya kuma shi ne ya ce a bata. Nan take raina ya ɓaci saboda haushin yaudarar da yake yi min, don ranar ba mu yi bacci mai daɗi ba daga ni har shi. Saboda ɗan banzan rikicin da muka tafka da shi akan cin amanar da yake ƙoƙarin yi min ya raba ni da ƙawata. Bayan kwanaki 2 da wannan zancen Hafsa ta zo gidan, babu kunya na sanar da ita abin da na ji kuma na fahimta wanda ke tsakaninta da Muktar. Yanayin da ta nuna min tare da rantsuwa akan ba za ta iya auren mijina ba, hakan ya sa na yarda da ita kuma na goge tsanar da na fara yi mata a cikin raina, wacce sa na ci alwashin daina kula ta har ƙarshen numfashi. Haƙuri ta dinga bani tare da kalaman kwantar da kai akan ko mutuwa na yi ba za ta iya auren mijina ba, ballantana kuma ina da rai. Bana mantawa akwai wata rana da ta zo gidan tana taya ni aiki, Muktar ya shigo tare da abokinsa, baki har kunne yake kallon mu yana yar dariya ya ce, "Ina ma a ce ku matan mutum ɗaya ne, wallahi kun dace sosai a kira ku da matan mutum ɗaya." Ai kuwa nan gani nan bari dukiyar alawa, domin har abada ba zan yi kishi da ƙawata ba. Don haka ku gama tsegumin da ya kawo ku ku fice. Muktar nawa ne ne kaɗai, babu macen da ta isa ta raba ni da shi balle kuma ƙawata. Sumi sumi suka fice bayan sun gama borin kunyarsu, domin ita kanta sai ta ce su raba ta da wannan zancen domin ta san yadda nake kishin Muktar, ko kashe ta zan iya yi idan ta aure shi. Dariya suka saka sannan abokin nasa ya ce, "Ai Allah bai haramta ba." Cikin kololuwar bacin rai nace da shi, "To ni na haramta masa auren wata ma ballantana ƙawata." Yanayin da suka ga na shiga ina ta zuba musu baƙaƙen maganganu yasa suka fice bayan sun gama boran kunyar su. Domin ƙarfin zumuncin da nake da ita har turmin atamfa na saya mata a wata sallah. Ashe ni suke yi wa kallon biri boko, sun san abin da ke tsakaninsu. A lokacin wani sabon wulaƙancinsa ya tashi, ya yi ta yi min abubuwan da ke ɓata min rai, kuma ya san abubuwan da na tsana a rayuwata kenan. Ya tsari wayar dare, sai na yi bacci na farka na ji shi yana waya. Haushi ya turnuƙe min zuciyata, musamman kashe muryar da yake yi kamar na shaƙe shi ya mutu.
Sai da muka yi gumurzun bala'i da shi sannan ya daina min wayar tsakiyar dare a cikin ɗaki. Ina da tsohon cikin Iman ya samu aiki a Community Bank a lokacin likafarsa ta fara ci gaba, domin kuwa komai ya yalwatu, Allah ya buɗa masa ƙofar samu. Hakan ya ba shi damar fantsama cikin neman matansa har da na aure. A ranar da na je gidan su Hafsa ina sanar da ita Muktar ya samu aiki, tsalle ta dinga yi tana murnar shi kenan sai ya aure ta. Mamaki ne yasa na dinga kallonta baki a sake tamkar wata wawiya saboda tsabar mamakin maganar da na ji ta faɗa da bakinta. Ban ji nauyin mahaifiyarta da ke zaune tana sauraron mu ba nace, na rantse da Allah ba zai taɓa auren ki ba. Wata mata da ke zaune ta ce, saboda me nace haka? Ido na a rufe nace da ita, ni da ita duka ɗaya ne a wurinsa, don haka muddin ina tare da shi sai dai ita ta haƙura. Idan kuma aurensa take son yi, to ni zan fita gidan na bar mata Ummu Salma da abin da zan haifa, sai ta ci gaba da rainansa a matsayin uwa kamar yadda nake yi yanzu. Mahaifiyarta ta yi saurin faɗin, Allah ma ya kiyaye Zaituna. Ai da ki fita ki bar mata ‘ya'ya, gara ta haƙura ke ki ci gaba da rainon yaranki. Haka na fito gidan cike da mamakin zancen Hafsa, duk da daga baya ta ce da ni wasa take yi domin ta ji abin da zan ce, amma na ji zafinta sosai. Sai dai dole na haƙura saboda bana son ƙawancen mu ya lalace sanadin hakan. Haka muka ci gaba da zama ba tare na canza mata fuska ba, saboda iya fahimtar da na yi musu duka na gano shi ne yake son ta ba ita ke son sa ba. Sai dai kuma har abada ba zan manta wani abu da ya yi min ba a lokacin da ciki na ya shiga watan haihuwa. Ya dinga yi min abubuwan baƙin ciki iri-iri wanda ban kawo dalilin faruwarsu ba, balle laifin da na yi masa har yake yi min haka. Damuwa ta yi min yawa ga haihuwa yau ko gobe, a gabansa zan ci kukana na ƙoshi amma Kanzal ba zai ce da ni ba, balle na samu arzikin ya bani haƙuri. Amma idan ta zo ya yi ta yage mata baki kenan yana janta da surutu tana fuskewa. Ran da naƙuda ta kama ni gadan-gadan ya kira min wata malamar asibiti har gida ta duba ni, ta ce ina da sauran awanni kafin na haihu, don a yanda ta ce zan ɗauki awa 7 kafin kan bebin ya sako ƙasa. Ta bani lokaci da nufin za ta je ta dawo. Tun misalin ƙarfe 10 na safe nake ta shan wahala har zuwa yamma. Ganin ina ta fama da kaina, ya kira Hafsa ta zo ta taya na aiki, don ko shara ban yi ba a ranar. Jikinta yana bari ta fara aikin tana jera min sannu, shi kuma sai tsokanar ta yake yi da hira, ba tare da ya nuna damuwar halin da nake ciki ba. Hasali ma yadda take nuna min fuskar tausayi, shi ko rabin hakan ban samu a wurinsa ba. Bayan ta gama gyara gidan, ta yi wa Ummu Salma wanka ta shirya ta, ta dawo inda nake zaune tana jera min sannu a duk lokacin da marata ta murɗa. Ina ɗaukar lokaci cije da baki gumi na tsatsafo min kafin ta lafa na dawo sauke numfashin wahala. Amma a haka ya je ya siyo abinci a katuwar kula ya zuba wa kansa ya zuba mata. Ni kuma tun da ya ce zan iya ci na ce masa a'a, bai sake bi ta kaina ba. Amma ita sai famar rarrashin ta yake yi akan ta ci abinci kada ta zauna da yunwa. Ni ko farar da nace ina so na sha ma tunda na kurɓa na ajiye bai damu da cewa dole sai na ƙara ba. Kuma a gabansa nake ta nishin wahala idan marar ta murɗa min tamkar na shiɗe, amma babu wata damuwa akan fuskarsa dangane da halin da nake ciki. Saboda hankalinsa kacokam yana kanta sai faman kallonta yake yi, ita kuma tana haɗe masa fuska tana jera min sannu cikin kulawa kamar ta yi kuka. Hakan yasa na ƙara tabbatar da shi ne yake haukansa a kanta, amma ita bata damu da shi ba. Lokacin haihuwar yana cika, malamar asibitin ta dawo. Ko minti 30 ba a yi da zuwanta ba na haihu, na samu yarinya ta fara mai satar kamanceceniya da fuskar Muktar kwabo-kwabo. A lokacin hidimar murnar haihuwar, na fuskanci abubuwan ɓacin rai da yawa a wurin Muktar, domin komai za a yi ko a dafa baya sakawa da ni, sai dai na ga ana yi, saboda komai Hafsa yake kira ko yaya Maimuna. Sada ragon da ya yanka wa Iman ma ko shi ban san da zai yi ba sai da na ji ana zancen a bakin yaya Maimuna. Hakan yasa na sauya musu dukkaninsu, sannan na ƙudurce a raina idan aka gama bikin suna zan ba shi zaɓi akan ya zaɓa ko ni ko Hafsa, saboda na gaji da abubuwan da nake gani waɗanda babu komai a cikin su face kayan baƙin ciki da ɓacin rai. Haka aka yi kuwa, bayan kwana 2 da suna ta zo gidan, yana tsaka da rawar kansa saboda ganinta. Na kira sunansa tare da nata a wuri ɗaya cikin wata sarƙaƙƙiyar murya. Raina yana ɗaci, na ajiye Iman da ke shan mama a gefe na a saman kujerar da nake kai. Sannan na kalle su ɗaya bayan ɗaya nace da su, dama magana ɗaya ce nake so na sanar da ku, don haka kai Muktar ka zaɓa ko ni ko Hafsa a cikin gidan nan, amma na gaji da ganin kayan takaicin da kake cusa min saboda ita, ko kuma na tattara sauran ko matsayina na bar maka gidanka, sai ka auro ta ta dawo ɗakin nan da zama domin ta maye maka gurbi na. Kafin ya yi magana Hafsa ta riga shi da cewa, haba Zaituna, har sau nawa zan sanar da ke mijinki ya haramta a gare ni? Idan ma kina tunanin zan aure shi na ci amanar ki, wallahi ki daina. Ban da niyyar cin amanar ki tuntuni, ai da tuni yanzu komai ya gama faruwa.
Ki saka niyyar kawai ki aikata yanzu, saboda ba kanki farau ba kuma ba za a ƙare a kanki ba. Zancen da na faɗa kenan a zafafe saboda kalamanta na ƙarshe sun daki zuciyata. Fuskarta a haɗe ta miƙe tsaye tare da gyara mayafinta tana faɗin, "Dan dai in daina zuwa gidanki ne kike min haka ko? To daga yau na daina zuwa insha Allah. Zumuncin da ke tsakanina da ke kuma yana nan. Dan ba dole sai na zo gidan nan zai ɗore ba. Ki yi haƙuri da dukkan abin da kike ganin na yi miki, domin ni kaina ba a san raina yake min abin da yake yi ba." Tana ƙare faɗan maganar ta fice ta bar mu ni da shi muna aika wa juna harara. Fuskar sa ya cure tamkar hadarin da ke gab da ruwa, sannan ya nuna ni da hannu yana faɗin, "Ke wace irin mace ce da baki san arziki ba? Yanzu yarinyar nan duk wahalar da take yi miki ke baki gani ba sai da kika yi mata kora da hali? Na kore ta ɗin, idan ka isa kuma ka cika namijin gaske ka je ka dawo da ita a matsayin matarka. Ko an faɗa maka ban gano inda ka dosa ba ne? To na gama gano ka sarai da kalolin take-taken ku daga kai har ita, kuma na ji baƙin cikin da ka mayar da ni wata sokuwa. Kana saka ni ina ɗaukar abu ina bata da sunan ta kaiwa mamanta. Laifi ne dan na siyo abu na ce a baiwa wani? Ba laifi ba ne. Amma yin kyautar a inda bai dace ba nake takaici. Saboda umma ta ce tafi cancanta ka sai wani abu ka bata, ka yi mata alheri ba uwar ƙawata ba, domin ba su haɗa komai da kai ba, face ƙawancen da nake yi da su. To idan har abin naka dan Allah kake yi, uwata ya dace ka yi wa abin da kake sa na yi wa uwar ƙawata." Ya ce, "Oke, yanzu na fahimci tsabar baƙin ciki da hasarar da kike yi da abin da nake yi musu ko? To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, dukkan abin da kika ga na yi, ina yi ne dan ke da hidimar da Hafsa take yi a kanki da Ummu Salma. Amma tunda ba a gwaninta, daga yau komai ya ƙare, ko gidan nan ba za ta sake zuwa ba tunda kin kore ta. Sai ki ci kanki, ta bar miki gidan ki dafa ki cinye shi ke kaɗai." Daga haka ya bar gidan bai dawo ba sai da na yi bacci, kuma tun daga ranar ya daina sake min fuska, sai ya tsiri Safa da Marwa tsakanin Rinjin Samba da Bafarawa Estate. Ummatin tana jin daɗin zuwa gaishe tan da yake yi har ta fara zargin abin da yake kai shi unguwar koyaushe, saboda yaran unguwar sun fara kai mata tsegumi, yawan zaryar da yake yi a gidansu Hafsa. Babban abin haushi takana suke shigowa da takardar kilishi katuwa cike fam an yi rafin ɗinta. Ya ce da ni sako aka bashi na mutane kar na taɓa, haka zan zuba wa kilishin nan ido yana ta ƙamshi a cikin ɗaki tun dare har safiya. Ya kinkime shi ya fita da shi da sunan zai kai wa mai saƙon kayansa, ashe ita yake kai wa har gida, ita da mamanta da ƙannanta. Haka ma idan tafiya ta kama shi, duk lokacin da ya dawo, siyayyar ta daban ce kuma ta musamman ce. Bana manta wata tafiyar da ya taɓa yi ya dawo, yara suka dinga shigowa da ledoji tun ina murna har na dawo mamakin yawan kayan. Yana shigowa tsakar gidan ya ganni ina duba ledojin cike da jin daɗi. Ya yi hanzarin faɗin na je na haɗa masa ruwan wanka a ban ɗakin mu, tare da miƙo min jakar kayansa na kai masa ɗaki. Ko da na dawo na tarar da babu rabin ledojin, cike da mamaki na dinga kallon kayan, ina sanar da shi na haɗa masa ruwan wankan. Bai bi ta kan ruwan ba har sai da ya gama kasa kayansa ya baiwa duk wanda yake so. Sannan ya bar mana leda ɗaya ta Irish potato da wasu ƙananan gwaba. Kallo ɗaya na yi wa kayan na ɗauke kaina na kwashe na kai kicin. A gabana ya baiwa ƙaninsa kuɗi ya siyo masa lemu da ayaba masu kyau, ya haɗa da wani ƙaton biredi, ya ce wa yaron ya jira shi a waje zai zo, saboda yana so ya kai wa manajan bankin su kayan tun kafin ya zauna. Tare suka fita ya bar da tunanin inda sauran ledojin suka yi, domin inda sabo na riga da na saba da wannan halin nasa, wanda zai dawo da tsaraba himili guda amma ya kwashe ya rabar. Idan danginsa suka tashi buga min gori kuma su ce komai ni yake kawo ina dannewa, bana baiwa kowa sai abin da ya ba su. Kuma wannan ɗabi'ar kaiwa manajan su tsaraba tun bana jin haushi har na koma adawa da kyautar da yake yi masa. Saboda muna son abu ni da ‘yata yake fita da shi a kai masa. Ashe duk wannan hidimar da yake yi, Hafsa yake yi wa bauta ba manajansa ba. Ni ma sai daga baya labarin ya dawo kunne na da ummata. Amma saboda tsabar mayar da ni wata shashasha da yayi, da ya dawo ya ganni ina zaune na yi tagumi, zama yana yar dariya ya tambaye ni lafiya, nace da shi wani abu ne ya bani mamaki. Yace to na fara kawo masa abincinsa ya ci kafin na sanar da shi. Babu musu na je na kawo masa na zauna a gefensa ina baiwa Iman nono. Yana cin abincin ya ce da ni, "Me kike son sanar da ni?" Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan nace da shi, "Ledojin da ka shigo da su na yi mamakin ganin yawansu a farko, amma ko da na gama haɗa maka ruwan wanka na koma sai na tarar da babu rabin su, shine nake ta mamakin inda sauran suka makale. Domin na san dai ba su da ƙafafun guduwa balle su tsere, kuma ba su da fiffike balle su filfila su tashi sama su bar gidan nan ko?" Sai da ya gama dariya san ransa sannan ya ce da ni, "Da alamu kin yi gaman da aka buɗe miki idanuwan ganin ledodi bibbiyu. Amma ni dai yanda kika ga yawan kayan nan, a haka na shigo da su garin nan, tun kafin na iso gidan nan aka kawo miki su.
Wataƙila dai aljanu ne suka buɗe miki idanun gani yau saboda murnar dawowata, shi yasa kike kallon komai hurhuɗu ko? Shiru kawai na yi ina kallon sa, zuciyata sai hasko min yawan ledojin take yi a tsakar gidanmu da lokacin da yara suke ta shigowa da kayan suna ajewa tun kafin ya shigo, domin idan ba ido na bai gani daidai ba, kamar har da kwalin takalmi na gani a cikin wata leda da na buɗe. Hakan da na tuna yasa na yi saurin cewa da shi, su ma takalman da na gani a cikin kayan aljanu ne suka buɗe min ido? Hanzarin miƙewa yayi bayan ya ture plate ɗin abincin daga gabansa zuwa gefensa, sosa kansa ya fara yi sannan ya ce da ni, kin ga kam na sha'afa, akwai ma wasu takalma da na siyo miki suna cikin mota na bar su. Wai ko dai da gaske aljanun suna nuna miki abubuwan da ke nesa ne ban sani ba, to bar na je na kawo miki su tun kafin su manna min sharri. Su haɗa ni da ke ranar da ya dace a ce muna farin ciki da junanmu. Mintuna a tsakani da fitarsa ya dawo da leda ya ɗora min a cinya. Na gyara kwanciyar Iman a jikina saboda ta yi barci. Na fito da kwalin takalmin na buɗe. Mamaki na ƙara yi. Ganin wasu kalar takalmar ba irin wanda na fara gani ba. Ban ce da shi komai ba, na yi masa godiya. Sai bayan ya shiga ban ɗaki na ji raina ya yi ƙololuwar ɓaci saboda tunanin da zuciyata ta bani akan ko dai budurwarsa ya siya wa waɗanda na fara gani, to idan ma ita ya sayawa wace ce ita? Hafsa, wata amsar da na samu kenan daga wani gefe na zuciyata. Zumbur na miƙe, jikina yana rawa, na goya Iman. Bakin banɗaki na nufa kai tsaye, na buɗe na faɗa, a lokacin yana tsaka da wanka. Gaba ɗaya jikinsa kumfa ne, idona a kansa na ce, wa ka kai wa takalman da na fara gani? Salati ya fara yi wani bayan wani, yana sharce kumfar da ya cika fuskarsa. Ya buɗe idonsa cikin kumfar yana kallo na da ƙwayoyin idanuwansa wanda suka fito tsakiyar kumfar tamkar wani zomo. Wai ke wace irin mace ce da bata san yadda ake tarban miji idan yayi tafiya ba? Haka kika ga sauran matan gari suna yi wa mazajen su? To ban sani ba. Idan kina so na amsa miki tambayar ki, ki shaƙe wuya na kin ji? Zuciyata tana tafarfasa nace da shi, ba zan shaƙi wuyanka ba, amma ka sani duk wacce na gani da su sai na ci ubanta, saboda na gaji da abin da kake yi min, wallahi na gaji. Idan kuma kai ma ka gaji da ni ne kawai ka sawwaƙe min na huta, domin har abada ba za ka canja daga Muktar ɗin da na sani ba. Idan takamar ka kayi kuɗi yanzu shine kake neman saita min hanyar gidanmu, to ba sai kayi hakan ba, cikin sauƙi ka rattaba min takardar saki na guda uku ka bani na ƙara gaba. Ba Hafsa ba, ko uwarta kake son aure, na san ubanta zai sakar maka ita sai ka aure ta. Ina ƙare maganar na fito na fara haɗa kayana cikin wata jaka. Sai gashi ya fito da sauri ya riƙe jakar tare da kalaman borin kunya akan na yi haƙuri. Yana ta faɗa cikin taushin murya kamar yayi kuka. Kuka na fashe da shi wiwi tamkar wacce aka yi wa mutuwa, saboda zafin da nake ji a zuciyata ya fi ƙarfin na shanye takaicina a cikina. Da lallami da ban baki ya shawo kaina har na haƙura. A nan ya san yadda ya yi har na huce daga fushin da na ɗauka da shi. Amma daga baya kuma sai na ji haushin nasa ya dawo a kaina. Akan me yasa ma na amince da shi ya kasance da ni a wannan lokacin. Duka na kai masa sannan na miƙe cikin zafin nama saboda ganin yadda jijiyar kansa ta miƙe domin kar ya fusata ya yo kaina. A taƙaice dai tun daga wannan lokacin Hafsa ta daina zuwa gidana, ni ma na daina zuwa gidansu, ko a waya na daina neman ta. Sai lokacin da ta kira ni da kanta ta sanar da ni an kawo mata lefe. Ban je ganin lefen ba sai da na tabbatar da mijin da za ta aura wani ne daban ba Muktar ba. Ashe sun yi baran-baran da ummata da mamarta ba tare da na sani ba. Sanadin hakan suka daina sakewa Muktar fuska, suka hana shi zuwa gidan gaba ɗaya. Domin Inna Kulu ce tace da ni Umma har gidan ta je idan ta rufe ta wanke mamarta da zafafan maganganu waɗanda suka sa ta dawo ba ta haƙuri dole, tare da alwashin ko bayan ranta ba ta yafe ba idan Hafsa ta auri Muktar. Dalilin da yasa suka shirya kenan, dan dama can ƙawaye ne ita da ummata. Aka baiwa wani dama ya fito, don dama can hidimar Muktar da yake yi musu ce ta hana su hangen kowa. Ummata da kanta ta bani umarnin zuwa na gano lefen domin na kafe akan cewa ba zan je ba, kuma ni da ita har abada. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ni a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa